Ta yiwu da yawan ku kwanan nan suna bibiyar kafofin sadarwa. Ta'aliƙin da muka yi kan waƙar da su Ali Nuhu suka yi cewa wa zai baka in ba annabi, dafa'inka ya annabi, jalabinka ya annabi. Wannan ta'aliƙin duka duka bai yi minti 3 ba, in ba manta ne ba, in ya yawa ya kai minti 4. Amma ka je ka bibiyi, ka ji abin da ya faru bayan yaɗa wannan bayanin. Wannan ya ƙara tabbatar min da cewa me lalle al'umman nan na ƙara buƙatar karatun tauhidi da aƙida. Ba lokaci ba ne na a zauna a yi mutane kissoshi suna dariya. In dai musulmi mai kalmar shahada za ya zage ka ko ya ci mutuncinka ko ya ɗura ma ashar don ka nuna Allah kawai ake roƙo, ba a roƙon annabi, musulmi zai iya ɗura ma ashar kan wannan, ya nuna wallahi mutane na buƙatar fahimtar tauhidi da aƙida yadda ya kamata. Waɗansu sun yi zage-zage, waɗansu sun ci mutunci, waɗansu sun yi meye, sai ga abin yana baka tausayi, yana baka tausayi a ce halin musulmi ne wannan. Yanzu idan ka ɗauka a babin addu'a, in ka zo za ka yi addu'a, addu'a ibada ce. Nassin Ƙur'ani ya tabbatar da cewa me addu'a ibada ce. Nassin hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da cewa addu'a ibada ce. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana mishi ibada ne a bauta mai, ko Allah ake ma ibada? Annabi ba a yi mishi ibada, Allah ne ake yi ma ibada. Annabi ya tabbatar da cewa addu'a ibada ce a hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Tirmidhi da waɗansu malamai, cewa addu'a'u huwa ibada, ai addu'a ita ma ce ibada. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri. Wannan ayar ta tabbatar da cewa addu'a ibada ce. To sai ka ɗaga hannu, abin da zai ƙara tabbatar muku cewa su masu Ali Nuhun da suka yi waƙar sun yarda da ibada ce, lokacin da suke cewa dafa'inka annabi, jalabinka annabi sallallahu alaihi wasallama, wa zai baka in ba annabi, hannu suke ga ɗagawa. Menene in musulmi yake yi yake ɗaga hannu? Addu'a. Addu'a kuma ibada ce, ba yi ma annabi addu'a. Annabi ne ya karantar da Ibn Abbas, ko arba'u da hadisi ka karanta ka san hadisin nan, wa idza sa'alta fas'alillaha. Annabi ya ce in za ka roƙa ka roƙi Allah. Annabi bai taɓa karantar da musulmi ba, ga hadisai nan zumbuge, ba hadisi ɗaya da za ka samu da annabi ya taɓa karantar da musulmai in kuna buƙatar dafa'i, kariya ko tsari ko roƙo ko addu'a ko wata matsala ku roƙe ni ni. Annabi bai taɓa karantar da wannan ba. Kullum in ya zo yana baka addu'a ta neman arziki ko ta neman tsari ko ta neman kariya, cewa yake ka roƙi Allah. Duk addu'an da annabi ya bayar, Allah ne yake cewa roƙo. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Allah ake roƙo. Amma wa zai baka in ba annabi sallallahu alaihi wasallama? In kana ganin wannan ka yabi annabi ne, to a ɓangare ɗaya kuma ka soki Allah. Wa zai baka in ba annabi? Wato Allah bai bayarwa, annabi kaɗai ke bayarwa. Alhali baiwa bayarwa ɗin annabi ya gayi cewa ba shi ke bayarwa ba. Hadisi ne a Bukhari, hadisin Abu Huraira, ya ce ma u'tikum wala amna'ukum, ni ba ni ke baku ba, ba ni ke hana ku ba. In aka zo rabon ganima ko aka zo rabon abin da ya shahi humusi ko aka zo rabon abin da ya shahi zakka ko sauransu, annabi ya ce ba ni ba ne mai bayarwa, ba ni ba ne mai hanawa. Ya ce inna ma ana, kaɗai ni aiki na shine mai rabon ganimar. Amma wane ne ke kaddar rabon ka samu? Wallahu mu'ti, Allah ne yake bayarwa. Da haka in kaga annabi ya zo rabo ya baka, to Allah ne ya sa da rabonka. Idan kaga baka samu ba, to Allah ne bai sa da kai ba. Shi yasa ya ce adau, ina aje abin da nake rabo ne.